Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun wannan littafi da muke yi na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. To, kamar yadda muka ce, yau za mu tashi a kashi na 35. Sai da aka gama rabon abinci kashi na farko sannan Anta Amina ta bugawa yaranta waya. Sai gani suka yi ana shigo da kuloli, aka wuce da su wajen Momi. Sai wajen la'asar sannan 'yan unguwa suka shigo. Nan da nan aka fara rabon abinci da kunun aya a wajen Rabi. Anta Amina da kanta ta tsaya a kan rabon abinci. Sai da aka ba wa su Inna Hajara sannan aka fara ba wa baƙin Momi. Jimawa kaɗan sai ga Sa'a da kanta, saboda ta turo yaro a bata kunun aya an hana ta. Tana zuwa Anta Amina ta ɗebo guda takwas ta bata, ta ce sauran akwai baƙin da za a bawa. Ta ce a bata kek ɗin, aka ce mata ya ƙare. Da ta ga ba fuska wajen Anta Amina, dole ta haƙura ta fice. Sai bayan la'asar Momi ta canza kaya, ta sa na wajen Baba, ta kawo warwaren da ya bata da zobe ta sa a hannun hagu. Hannun dama kuma ta saka zobenta na Dubai Gold wanda tun bayan haihuwar Ahmad da suka je haji ita da Abba ta siya, da wata siririyar sarƙar hannu ita ta gold da sarƙa da ɗan kunnen. Kwalli kawai ta sa ado a idonta, sai basilin a leɓenta, amma ta yi fes da ita. Bayan ta gaisa da mutanen da ke falon, ta wuce wajen Sauda domin su gaisa da 'yan uwan Abba da mafiya yawancinsu suna can. Ita da maƙotansu suka shiga waɗanda suka kewaye ta, kuma ga su ƙawayenta ne da suka zo suna. Tun daga falon suke gaisuwa da mutane har suka ƙarasa ɗaki wajen mai jego, suka gaggaisa, waɗanda suka kawo abin barka suka bata, suka yi mata sallama suka fito, ta biyo su don ta yi musu rakiya. Da yake tana bayansu a falon, sai Zulaiha ta zagayo ta raɗa mata a kunne, "Anti, kin ga zoben a hannunta ko?" Ai kuwa nan da nan ta yi sauri ta sha gabansu, ta dawo gefen Momi, ta duba hannunta na dama tana faɗin, "Na gode Momi, Allah ya bar zumunci." Momi ta ce, "Amin, Allah ya raya mana." Suka yi mata sallama suka fice. Kafin girki ya zagayo ta kanta ta gama cika fam, saboda a ganinta ya rena mata hankali. Ya siyo wa matarsa gwal an bige da cewa baba ne, sannan kuma ya sako mata atamfa Cote d'Ivoire a kayan fitar suna, ya saya wa matarsa babbar sufa. Dama kafin a tashi daga sunan sai da ƙawarta Jamila ta gama zuge ta akan atamfar, tare da cewa an yi haka ne don a fita haskawa. Sun manta a daidai lokacin da Rabin ta saka atamfar sau da leshi ne a jikinta wanda kuɗin shi zai kai wajen 40,000. Ta riga ta san in ta haihu baya yi wa Rabin sabon ɗinki, domin a haihuwar Nawwara da Ummi kayan da ta saka ita ma tana da su, saboda shi kaya iri ɗaya yake musu. Ko ba a sai mata atamfa ba sai an siya mata gwal, don ga ƙawayenta nan mazansu ba su kai shi samu ba amma suna shigar gwalagwalai, ita tana fama da fashion. A zaune ta same shi a falo bayan ya gama cin abincin dare, rimi-rimi suka fara hirarsu ta duniya, yana mata bangajiya. Ta ce, "Wai ina alkawarin gwal ɗin da aka yi min ne? Ai ko tukwicin haihuwar Baffa da Inna Hajara a bani gold ring." Ya gyara zama yana murmushi ya ce, "Daɗina da ke rashin haƙuri. Haka ma za ki ce? Haka ma za ka ce? To ai na ga ita Momi ka sa Baba ƙarami ya siyo mata nata, kaga dole na tambayi nawa ko?" Ya tashi zaune kafin ya amsa, "Yaushe aka yi haka? Ban sani ba." Ta ɗaure fuska ta ce, "Ya za ka ce baka sani ba bayan gashi nan har ta saka gwal ɗin da sunan 'yan biyu? To gaskiya sai dai idan tsohon gwal ɗinta ta saka, amma babu wani gwal da Baba ya siya mata." Da ya ji shiru kuma sai ya ci gaba. "To Baba ƙarami ma ko me ya siya wa uwarsa ai babu laifi ko, tunda shi ma da albashinsa." Ta ce, "Amma yaushe ya fara aikin da za a ce har ya siya mata wannan gwal ɗin?" Ya gyara zama sosai ya fuskance ta ya ce, "Wai ke me yake damun ki ne? Kina maganar abin da babu shi har kina son kafa hujja." Sai da suka ɗan yi shiru sannan ta ce, "To shi ne kuma ka saya mata sufa ta fitar suna ka barin da Cote d'Ivoire bayan kuma ni na haihu?" Kallonta kawai yake yana mamaki, don kawo yanzu ya gane fitina kawai take nema. Ya ce, "To.
Ban yi mata kayan fitar suna ba. Idan kin ganta da kaya ba ni na siya mata ba, sai dai ko baba ko kuma a 'yan uwanta. Na gaya miki ne ba don ina tsoron ki ba, sai dan na ja miki kunni. Ba zan ɗauki wannan aikin banzan ba. Wato nan titsiye ni kika zauna yi ko? Kafin ta ce wani abu ya tashi ya bar mata falon. Dolenta ta haƙura ta bar wannan zancen don kwata-kwata bai ba ta fuska ba. Ya nuna mata kamar yadda ba ta saba wannan halin na gasa da Rabi ba, to kar ta fara. Ta dai yo shiru ne kawai, amma tana jiran lokacin da za a yi ta ta ƙare, domin ita duk abin da ta gani a wajen Rabi tunaninta kawai Madu ne yake ɗauko musu kuɗi a kuɗaɗen Abba, tunda ta san duk wani account na Abban ya san pins da password ɗin, kuma duk wani ciniki da Madun ake ƙulla shi. Dawowar shi kenan ya shige ɗaki yayin da Momi ta tashi ta fara gyara dining table don ta san yanzu zai fito domin ya ci abincin dare. Kafin ta gama gyarawa wayarsa da ke ajiye a kan kujerarsa ta fara waƙa. Ta ajiye farantin da ta ɗauko ta ƙaraso wajen kujerar ta ɗauki wayar. Tana kallon sunan mai kiran ta yi murmushi sannan ta kara wayar a kunnenta. Sallama aka yi mata don haka ta amsa. Wa alaikumussalam Hajiya ta kin ta ɗan yi shiru tana sauraro. Nan da nan ta dafe ƙirjinta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Hafsa Musti, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta." Suka yi sallama ta jefa wayar kan kujera, ita ma ta bi wayar ta zauna jaɓar. Hajiya Salma ce ta kirawo ta take gaya mata mijin Hafsa Musti ya rasu yanzu. Dukansu ƙawaye ne, tare suka yi secondary kuma a unguwa ɗaya suka taso. Aure ne ya raba su, kowacce aka kai ta inda mijinta yake. Da yake zamani ne waya, har kawo yanzu suna zumuncinsu, kuma in dai abin biki ya faru ko jaje duk suna zuwa wa juna. Yaransu ma har sun san junansu, sai dai da yake Salma da Hafsa yaransu yawanci mata ne, ita kuma nata maza. Nan ya same ta a zaune, bata ma san ya fito ba sai da ya ce, "Lafiya dai na jiyo salatinki?" Sai da ta share ƙwalla da ta maƙale a idonta sannan ta ba shi amsa. "Mijin Hafsa ne ya rasu. Hafsan unguwarmu. Yanzu Hajiya Salma take gaya min." Allahu akbar. Ba shi da lafiya ne? In ma dai ya yi jinyar to gaskiya ban ji ba, da yake mun kwana biyu ba mu haɗu ba. To Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa ya huta. Tunda aka gaya mata rasuwar jikinta ya yi sanyi, don haka kusan shi kaɗai yake hirarsa don ba ta iya ba shi amsa yadda ya kamata. Sai da ta ji ya ɗan yi shiru sannan ta dube shi ta ce, "Gobe in sha Allah ina son na je mata gaisuwa da safe wajen 9, tunda ba ni zan yi abincin dare ba, ka bayan la'asar sai na dawo." Ya ce, "To Allah ya kai mu, in ya so in na isa kasuwar ki min waya sai na sa Lalo ya zo ya kai ki." Ta ce, "To na gode." Lalo yaron Abba ne, duk wani aike in dai a mota za a je shi ake aika, in ba shi ba sai Madu. Don haka ko a gidan idan za su unguwa in ba Abba ne zai kai su ba ko yara ba to sai dai Lalo. Sai da ta gama shiryawa tsaf sannan ta kira Abban. "Abba na shirya," ta faɗa bayan ya amsa wayar. Ya ce, "To kin ga kuwa har na manta wallahi, yanzu na aiki Lalo kuma zai kai bayan azahar kafin ya dawo." Ta san halin shi, in bai so ta fita ba haka yi ya fake da rashin direba, domin shi baya son matar shi tana fita a motar haya. Tun lokacin ma da yake fama da mota ɗaya, balle yanzu da yake da motoci uku da masu tuƙa motocin cikin gida. Nan da nan ta ce, "Ai sai kawai na hau tasi kafin in ya so bayan la'asar sai ka turo shi ya ɗauke ni." "Saurin me kike? Ki jira bayan azahar ɗin mana." "To Allah ya so ki ga Madun nan ya shigo, bari na turo shi ya kai ki." Ta ce, "Yauwa na gode. In kin tashi dawowa ki min waya sai a zo a ɗauke ki." Ta ce to. Suka yi Suka ajiye waya, sai da ta ji ƙarar buɗe gate Madu ya shigo, sannan ta tuna tana son ta kai 'yan biyu asibiti a yi musu allurarsu ta rigakafinsu wadda ta ƙyanda ce. Tun wancan watan ya kamata ta kai su, amma ta manta sai yanzu da ta ga yara sun fara ƙyanda ga zafin gari sannan ta tuna. Nan da nan ta ɗauki waya ta kira Abba. Bayan ta gama yi masa bayani ya fara faɗa. To da can me yasa baki kai su ba kuma kika bari sai da na fito za ki gaya min? In an kwana biyu kuma sai ki kwaso musu ƙyandar a makaranta ko? To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku manta wannan littafi Sakina Yazid ce ta rubuta shi, wato A Dalilin Tuwo. Kuma kada ku manta idan yanzu kuka fara sauraron wannan labari, to a sa a danna mana ƙararrawa sai kuma a ɗaga mana ɗan yatsa. Sannan kuma za a ringa sharing saboda duk 'yan uwa da abokan arziki su amfana da irin shirye-shiryen da muke kawowa. Kar ku manta fa'ida ta ku ce fa'ida ta kowa.